بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ne ta 24. Yau 4 ne ga watan Ramadan ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1444. Za mu ci gaba a inda muka tsaya. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku amsa ma Allah kiransa, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira a lokacin da manzon ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ku sani lalle Allah yana sha makanci tsakanin mutum da zuciyarsa, kuma zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala ake taro mutane a ranar tashin alkiyama. Yace ku ji tsoron wata fitina wacce idan ta tashi ba ta shafan waɗanda suka yi zalunci kaɗai, lalle ne za ta shafi kowa da kowa, kuma lalle ku sani shi Allah mai tsananin uquba ne. Wannan aya ɗin kafin mu shiga, kamar yadda muka ambata, mun yi magana akan abubuwa kamar guda huɗu da za mu yi magana a kansu. Mun gama dai da abubuwa guda biyu. Yanzu yau za mu ɗora a kan na uku, kuma mu je ga na huɗu ma mu ƙare shi in Allah ya yarda. Abu na uku shine huququl Qur'an alaina, wato haƙƙin Alƙur'ani a kanmu. Allah ya ba mu littafi mai girma, ya ba mu littafi mai daraja, wanda ya zamanto shine tsarin gudanar da rayuwa wacce za ta zamanto kyakkyawa. Allah ya zuba albarka a cikin littafin, sannan ya shiryar da mutane a cikin littafin, ya bayyana musu irin abin da shi Allah yake so da irin abubuwan da baya so. Sannan Allah ya ambaci hukuncin kowa daga cikin ɓangarorin guda biyu, da wanda ya yi abin da Allah yake so yana da nasa irin hukuncin, da wanda kuma wato ya yi abin da Allah baya so shi ma yana da nasa irin ɓangaren da irin hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi masa. Sannan a cikin littafin Allah ya farfaɗi labarbaru waɗanda suke ƙarfafa imanin ɗan adam, irin su ginin sama da saukar da ruwan sama irin su fitar da tsirrai, irin su halitta, da dai sauran abubuwa waɗanda suke jan ɗan adam ya san cewa akwai Allah. Duka Allah ya bayyana a littafin ba don komai ba, domin ɗan adam ya zamanto akan faɗaka da shirya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarbarun al'ummomi iri daban-daban, wanda kusan za a iya cewa wannan al'umma ita ce al'umma ta ƙarshe, ba wani annabin da Allah zai turo bayan ta dai sai dai kiyama ta tsaya. An ambaci sunan annabawa iri daban-daban a cikin littafin domin a gaya muku irin gwagwarmayar da annabawan suka yi da irin yadda masu imani suka sha wahala da sauran dukkan wasu al'amura. Duka Allah ya ba da waɗannan bayanai ba don komai ba sai don ɗan adam ya ƙara shirya, in wani abu ya same shi ya sani cewa ba a kansa aka fara ba, in wani abu ya kubce masa ya sani ba a kansa aka fara ba. Duka waɗannan dalilai ne wanda in an dunƙule Alƙur'anin gaba ɗaya sai a ce maka littafi ne wanda yake mai albarka, mai tunatarwa. Shi littafin malamai sun ce yana da haƙƙi a kanmu, domin wannan darajar da Allah ya tattara a cikin littafin da irin waɗannan al'amura da muka ambata ba za su zamanto haka kawai za su tafi a banza. Shi Alƙur'anin sai ka ba shi haƙƙi irin nasa. Kuma ana buƙatar kowane musulmi ya san haƙƙin Alƙur'ani a kansa, domin ya sauke wannan haƙƙi ɗin da Alƙur'ani ɗin ya ɗora masa. Wannan shine zai ba shi damar tsayawa a gobe ƙiyama ba tare da samun matsala ba. Haƙƙi na farko da malamai suka ce shine haƙƙul iman wa tasdiq, wato haƙƙin imani da Alƙur'ani. Kowane musulmi Alƙur'ani yana da haƙƙi a kansa ya aminta da shi, ya yi imani da shi, ya gaskata shi. Imani kuwa shine aminta da dukkan abin da Alƙur'ani ya gaya ma. Idan ya ce zina ba kyau, to ka aminta ba kyau. Idan ya ce cin riba ba kyau, to ka yadda cewa cin riban ba kyau. Idan ya faɗi wani abu wadda hankalinka ba zai iya ganowa ba, to ka aminta da cewa gaskiya ne. Sannan dukkan ɓangarorin da zai yi maka magana ya faɗa maka, dole ka gaskata shi ba tare da ka yi shakku ba. Ya zo a cikin Alƙur'ani ɗin a aya ta farko, za mu iya cewa a cikin Suratul Baƙara, da Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu, yana nuna maka wannan littafin shi dai Alƙur'anin da shi ake magana. Allah ya ce la raiba fihi, babu shakku a cikinsa. Don haka dukkan abin da ka ji tun daga Baƙara zuwa Nas, to dole ka aminta da shi kuma gaskiya ne. In Alƙur'ani ya yi wa'adin azaba akan wasu masu aiki, kada ka kuskura ka ƙaryata, ka aminta cewa hakan ne. Idan baka aminta da hakan ba, to hakan ɗin yana iya samun ka a kuma lokacin da in ya same ka duk wata tuba ba za ta yi amfani ba. Saboda haka dole ka san cewa haƙƙin Alƙur'ani ne, wato ka yarda da shi, ka aminta, ka kuma gaskata. Yanzu Allah ya ce akwai siraɗi, ya ce akwai mutuwa, ita kan ka ganta ra'ayal aini, domin ita mutuwa ai kusan za a iya cewa haƙƙul yaƙini ne ma, ko kuma a ce maka ilmal yaƙini ne. Shi ba wai kwatanci ba ne don ka ga naka ya mutu. Wannan abu ne a fili. To Alƙur'ani ya ce za a mutu kuma ya ce za a tashi. To tun da ya faɗi za a tashi, ai za a mutu, ka kuma gan shi ra'ayal aini, ka gani an mutu. To ka daina tunanin wai tsawon shekaru an ja shekaru har yanzu ba a ga wanda ya tashi ba. Ka daina tunanin ba za a tashi ba. Ka aminta za a tashi. Allah zai tayar. Kuma ka aminta ka gaskata cewa za ka karɓi sakamako na dukkan abin da ka aikata. Akwai abubuwan da ma hankali baya iya, da idanunka baya iya riskansu ya tabbatar da su, amma Alƙur'ani ya ce maka zai zo da su. Wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha. Abin da ya kai misalin ƙwayar zarra, Allah ya ce zai zo da shi kuma zaka gan shi. Tare da cewa watakila idanunka ba zai iya ganin abin da ake kira ƙwayar zarra ba, balle ka samu sikelin auna nauyinta har ka samu sakamakonsa. To amma shi Allah a idon sikelinsa yana iya ganin ƙwayar zarra, kuma yana iya auna nauyinta, kuma yana iya fitar da result ya baka. Ka yadda da wannan.
Haƙƙin Alƙur'ani ne ka masa wannan gaskatawar, ka kuma yadda ka yi imani da haka. Abu na biyu, Alƙur'ani yana da haƙƙi akan mutane, ita ce haƙƙu tilawatihi. Haƙƙi ne na a karanta Alƙur'ani, wanda da dama cikin musulmai sun jefar da wannan haƙƙin. Da yawa daga cikin musulmai ba sa karanta Alƙur'ani. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Wani shekara zai bai karanta inda Alƙur'ani yake ba, bai buɗe shi ma ya kalle shi ba. Ya iya buɗe jarida, ya iya buɗe wani nobel, ya iya buɗe wasu tarkace ko daga sauran wasu shiririta a wani abu, ko daga marubuta ake cewa, ko daga wane ne, da dai surkulle iri daban-daban, wanda mutane duk suna bibiyar waɗannan abubuwan kuma suna son su ji, amma ba su cika bibiya akan littafin Allah ba. Wannan haƙƙin da yawa musulmai sun yi watsi da shi. A manzo Allah yana cewa wanda duk zai iya karanta aya 100 a kullum ba za a rubuta shi daga cikin rafkanannu ba. Wanda ya kasa karanta aya 100 kuma a kullum fa, shi za a rubuta shi cikin rafkanannu. To kaga ai masu rafkana a cikin musulmai suna da yawa, waɗanda in dai an rubuta za su tashi akan haka. Wataƙila shi ma baya so ta kunnu. Na fi tsammanin haka, baya so ta kunnu ko? Amma ni tawa da na shigo ina ganin sai da na kashe ba. Da in na barta a kunne ina ganin za ta samu matsala, ko za a samu matsala da ni. Kuma wataƙila ana kallo na lokacin da nake kashewa, amma dai kowa ya ƙi ya kashe kuma. Da na zama abin koyi da an kashe, sai ba a yi koyi da ni ba, don a cikin nan na kashe ta. A rinƙa kashewa idan an zo. Idan har Allah Tabaraka wa ta'ala zai zama ya rubuta mutum cikin rafkanannu, to kuma shikenan akwai yiwuwar a tashi mutum cikin rafkanannu ko? Wannan ita ce asara. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya zo ya kalli ayan nan da take cewa a cikin Suratul Furqan, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, wanda annabi ne zai kai wannan ƙara a ranar tashin kiyama, zai gaya ba Allah. Daga hannu ya ce, ya Allah Ubangiji na, mutane na da na je musu da Alƙur'ani sun ƙaurace masa. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun riki wannan alqur'anin abun ƙauracewa. Yanzu a ce musulmi zai cinye shekara guda kwana 300 da wani abu bai buɗe alƙur'ani ba, kai ba ka ganin kamar akwai asara a ciki? Tsakani da Allah akwai asara mana. Littafin da a nan muka ce kowane harafi in ka karanta za a baka lada guda 11 akan kowane harafi, a ce ka yi shekara sukutum baka karanta shi ba, baka buɗe shi ba, gaskiya ka canza hali tun kafin ranar da Allah ko manzon Allah zai gabatar da kai a gaban Allah a matsayin ai maka shari'a tsakaninka da Alƙur'ani. Kuma idan an gabatar da kai a matsayin a gaban Allah ka yi ma Alƙur'ani laifi, yanzu kana ganin kana da lauya kuma kana da mai kariya? So don Allah mutane su rinka ɗaukan Alƙur'anin nan ko da shafi ɗaya ɗaya ne su rinka karantawa. Karanta saboda amfanin kanka, saboda albarkar da take da Alƙur'ani. Haƙƙi ne na Alƙur'ani ka karanta shi. Abu na uku shine haƙƙo hibzihi, wato haƙƙul hibz. Wannan baya zama tilas akan kowa, amma kuma al'umma za ta yi laifi idan an rasa mahaddacin Alƙur'ani a cikinta. Da haka kenan dole a ce wasu sun haddace. Haƙƙi ne a haddace Alƙur'anin nan, a kiyaye shi, ya zamanto za a iya karanto shi da ka tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe an haddace shi. Idan duk al'umma ba ta yi wannan ba, gaba ɗaya a cikinta an rasa mahaddacin Alƙur'ani, to gaskiya ta yi laifi. Me ya nuna kenan sun ɗauki wani abu na fifiko wanda ya fi Alƙur'ani. Amma idan an samu wasu sun haddace, to waɗannan da suka haddace sun ɗauke ma waɗanda ba su haddace ba. Amma wajen haƙƙin karanta shi ba a ɗauke ma kowa ba. Wajen ka karanta shi ba ka kowa ba, kowa sai ya karanta Alƙur'ani da shi Alƙur'ani ɗin. At-tadabbur shine a yi lura da Alƙur'ani, yana da haƙƙi a lura da shi, a yi tadabburi, wato a sa dogon tunani wajen a gane me ake nufi. Misali yanzu mutane ga wayoyi a hannunsu da kuɗinsu suka saya, amma ba sa iya operating. Wani yadda ɗin wayansa ma in ya saye ta sabuwa sai ya kai an saita masa. Sannan akwai wasu abubuwa da suke shigowa a cikin wayar, wani ba zai iya ganewa ba saboda ba yi da lura da wannan abu. To haka shi ma Alƙur'ani ɗin da yawa wasu suna nan ba su da tadabburi a kansu. Ma'ana Allah yana magana baka tsaya ka yi zurfin dogon tunani akan waɗannan abubuwan da Allah yake magana a kansu ba. Don misali Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ya halakar da wasu mutane, al'ummomi iri daban-daban ya halakar da su. Daga ciki za ka samu wasu sai ga kamar ayyukan da ya sa aka halakar da su ayyuka ne masu sauƙi, kamar ba su da yawa. Misali yanzu ka ɗauki irin Annabi Shu'aibu, an halakar da mutanensa saboda sun ƙi cika kwanon awo. To yanzu ana cika kwanon awo a wannan ƙasar? To anya idan za mu tsaya mu yi lura da wannan, anya masu tauye mudun awun nan ba za su jawo mana wata musifa ba, ko da ba irin ta Annabi Shu'aibun ba? Ba za a jawo ba? To me yasa a ce gwamnati ta kasa lura ga wani abu can ya halakar da wasu al'umma ana ba da labari, amma yanzu ana aikata shi kuma hukuma ta kasa sa idanu ta hana? Ai ba a yi tadabburi da Alƙur'ani ba, kuma ba mu hangi ƙarshen al'amarin mu ba ya zai zama. Misali Allah ya faɗi wasu mutane, mutanen Lut, wanda suke kaiwa maza hari suna saduwa da su, shi ma an halakar da garin, kuma an ce dan wannan aikin ne Allah ya halakar da garin. Ya faɗi wasu bala'o'i iri daban-daban waɗanda zinan take haifarwa. Sai aka ƙi abubuwan, ba a yi tadabburi ba cikin maganar Allah, aka ci gaba. Masu zina suna har daga cikin musulmai, ana samun mutane suna yin zina har daga musulmai, ba wai daga waɗanda ba su da addini ba. To yanzu anya kayi ma kanka adalci kuma kayi tadabburi da wannan Alƙur'ani akan yadda shi Alƙur'anin ya faɗi hukunci na irin waɗannan mutanen, kuma kai ka zo kake aikatawa ka jawo ma al'umma wannan fitinar? Kaga kenan babu tadabburi, ba a lura. To haka sauran dukkan wasu ha'inci da sauran wasu al'amura da ake faruwa da suke faruwa na aibi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya son a aikata su, kuma in an aikata su ga abin da yake faruwa. Domin mun ba da misalai da al'ummomin da suka gabata sun yi irin wannan aikin kuma ga abin da ya same su. Shine ai dama da aka ce siru fil ardi fanzuru. Daga nan malamai suka ce babin kiyasi ya taso, cewa ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku yi duba ku ga yadda ƙarshen masu fasadi yake kasancewa. To ba so ake ka dawo ka ba da labari ka ce gari kaza an halaka su, kuma har ka je birnin Lut, ka je ina ne, ka je ina ne, duk ka ga yadda aka halakar da su. Ba wai wannan ake nufi kadai ba. Abin da ake nufi shine da ka je ka ga yadda aka halakar da su, irin mummunan aikin da suke din kai ka daina. Don shine abin da ake son ka kiyasta, kuma shi ake son ka kalla. Ba wai ka je kawai ka je ka ga gari, ba wannan ake nufi. Ana son in ka kalla ka wa'azantu cewa mai yin irin wannan aiki, duk an faɗi laifuffuka iri daban-daban, amma wannan al'ummar aikatawa. Hatta a wajen ma'ana da yawa waɗanda ba su yi lura da ma'anonin Alƙur'ani ba. Ko? Yanzu misali za ka ga wani yana zagin mutane, yana rubuce-rubuce munana, ba ka yi shi ba. Kaga akwai matsala. To Alƙur'ani yana da haƙƙi na kai masa tadabburi. An gane? Akwai tadabburi wanda ake kira tadabbur wato abin nan mufassal, da kuma tadabbur mujmal. Akwai ma'ana a dunkule wacce ake kallanta, Alƙur'ani ya dunkule wata magana ya faɗa.
Sa'annan ya yi magana kuma mufassal, ya rarrabe wasu abubuwa. Ko? Yanzu misali an ce wamtazul ayyuhal mujrimun, mujrimun masu laifi. Duk masu laifi in an tada alkiyama sai a ce su fita, su bar waɗanda ba su da laifi. Ko? Waɗannan mujriman an ce kowa ya tsamar da kansa ya fice, nan ba gurin zamansa ba ne, ka fita daga ciki tun da kai mai laifi ne. Wamtazul ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. A yau mujrimai masu laifi duk ku fice, ana son a ga nagartattun bayin Allah. Lokacin da kake aikata laifi kana tunanin Allah zai zo ya wannan aikin? Ko dai laifin kawai kake yi? Domin ai za a zo fagen da za a ce kai mai laifi ne, fita. Dole ka yi tadabburi da Alƙur'ani, saboda Alƙur'anin nan tun a farkon aya mun gaya maka ya ce la raiba fi. Duk abin da ya faɗa ba shakku a cikinsa, gaskiya ne. Me yasa ka sa shakku kake mummunan aiki? Me yasa ka zama mujrimi har za a zo ranar da za a ware ka a fitar da kai? So bai kamata ba. Don haka ka yi tadabburi mujmali a nan, a dunkule, tunda an ce duk mujrimai masu laifi su fita, wataƙila kana cikinsu. Allah ya kiyaye. Abu na biyar shine haqqut tahakumu ila alquran. Alqur'ani yana da haƙƙin ka kai masa hukuncinka. Siyasa kake yi ko kasuwanci kake, aure kake yi ko noma kake yi, makanikanci kake yi, wace irin sana'a ce kake yi, ko ma wace iri ce, Alƙur'ani ya ce ka kawo mun hukuncinka guna, ni zan faɗi irin abin da za ka yi a cikin ayyukanka. Wannan haƙƙin an sauke shi? Ba a sauke shi ba ko? To Alƙur'ani yana bin mu ba shi kenan. Da yanzu da yawa daga cikin sana'o'in mutane ba sa kawo su wajen Allah, wannan littafin Allah. Sai dai ka yi cuku-cukunka kawai yadda za a yi ka samu kuɗi. In siyasa ake, ka yi maganganunka yadda za ka yi, ko ka faɗi abin da kake son ka faɗa. Ko kamar yadda ɗazun nan muke karatu a wajen mata, muka iso hadisin Annabi da ya ce annamam la yadkhuluna aljanna, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba saboda yana yawo da maganganun ɓatunci. Mai sharhi da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce za ka samu wasu mutane suna annamimanci ba su san suna annamimancin ba, kuma ba za su shiga aljanna ba. Ta yaya? Ya ce mutum ne zai zo ya yaba wani mutum, ya masa kirari, ya masa kirari, ya faɗi duk abin da zai faɗa na kirari. Kaga ya ɗauko zancensa ai ya faɗa, amma idan ya tashi kuma ya sauka daga inda ya kirarin, zai je ya zargi wannan mutumin. To ka kalli yau yadda 'yan siyasa suke, ka kalli yadda suke, hatta yaransu 'yan siyasa da suke shiga gidan rediyo, in ka ji ana tsarkake wani mutum dan ya fito takara, kai ka rantse da Allah sahabin Annabi ne ya dawo daga lahira, yadda ake tsarkake shi. Na rantse da Allah ko sahabin Annabi ba sa bashi wannan kirari, ko sahabin Annabi. Amma kuma fa in ya gama surutun ya fita a rediyo, in ka same shi shi kadai kuna taɗi, sai ya ce ai ba ma jin daɗi. Kaga yana zargin mutumin da yake yabon kenan. A can ya je ya yaba masa, amma a nan kuma in ya zo zaginsa zai yi. Wallahi malamin da ya zo yana sharhin hadisin, yadda ka san a Najeriya ya zo da kuma yadda ka san a wannan zamanin kuma yanzu ya zo. Ɗazun nan muke karatu wa mata akan wannan hadisin. Kaga mutum ya shiga, ya ce sai kaga mutum ya shiga ya yanka ƙarya daga bangon duniya na yamma har zuwa na gabas ana jinsa. Amma wallahi ya ce idan ka zauna da shi shi kaɗai ya bar wancan mutumin ko, to wallahi zagin mutumin zai yi. Ko ya ce baya bashi abin da yake so, ko ya ce a'a sun tura mota ne kaza an bule su da hayaki. Wa ya sa ka tura wani dama? Ba wanda ya ce ka zo ka tura motar. Ko kuma kai ta faɗan wasu maganganu, a'a ai ku ba a yi muku kaza ba, ba a yi kaza ba, kuma a rediyo kana ta yabansa, kana ta masa kirari. Jama'a ba ku ji irin waɗannan abubuwan ba? Ba a yi ba? To mai wannan littafin ya ce duk irin waɗannan mutanen munafukai ne, saboda soyayyar ba dan Allah suke yin ta ba. Wallahi ba dan Allah ba ne. Yace yana magana ne liya akhudha shay'in minhu, dan ya karɓi wani abu daga wajensa. Sannan nan kuma da ya zo yake bata shi a gurin wani, shi ma liya akhudha minhu shay'an, dan ya karɓi wani abu a wajensa yake wannan magana.
Kuma dama mai Nihayatul Alam ya fara wani littafi, Nihayatul Alam, ƙarshen al'umma, ya faɗa a cikin littafin sai kawo hadisin Annabi yake cewa akwai wasu mutane a ƙarshen zamani za a yi su da harshe suke cin abinci, da harshe. Bai da shago a garin gaba ɗaya, bai da gona da yake noma a ƙasar gaba ɗaya, bai da garejin da yake aikin gareji gaba ɗaya a ƙasar. Duk inda ka zagaya inda ake aiki a samu kuɗi bai da shi, shi kawai ƙarya ya riƙe da harshensa, a nan yake samun kuɗi ya ci abinci. Idan kun ga irinsu alƙiyama ta yi kusan tsaya. An same su ko ba a same su ba? An same su. Shi ma wannan da muke faɗa ɗin zai je ya ta surutu a wani guri. Yau kuma da mu ake karatu, an yi da kuɗin sai me? Dama wa ya ce ba za a yi da kai ba? Allah ne ba zai yi da kai ba? Da kai ɗin aka yi. Abinda kawai ake nema a gurinka shine ka tuba. Haka ne ko ba haka ba? Ba wani kauce kauce cewa da kai ɗin ake, kuma an yi da kuɗin sai me? Kawai Allah yana son ka tuba ne. Ya ka ɗauki ƙarya ta zamanto ita ne jarinka, ita ne kasuwancinka, ka ɗauko mutum kai ta masa kirari, in ka fita daga nan ka je ka zage shi a wani gu. Duk ba haka ake ba? So saboda haka dole ka ɗauko ayyukanka ka kai su wajen Allah, Alƙur'ani ya hukunta ma ayyukanka. Tahakumu ila Alƙur'an. Abu na shida wanda yake haƙƙin Alƙur'ani da ne haqqut ta'lim, al-haqqut ta'zim wal ijlal. Haƙƙi ne mu girmama Alƙur'ani, ya zamanto a duk duniya babu littafin da ya kai shi. Yana da buƙatar wannan. Dukkan musulmi ya yi ma Alƙur'ani jinjina. Idan an ce wannan Alƙur'ani ne, to ba abun wasa ba ne. Dole ka girmama Alƙur'ani, yana da haƙƙi. Kada ya zamanto kana yi masa wani abu, kaga ko kifa shi wasu za ka ga wasu maza maza sai wani ya tashi ya juya shi, ko ajiye shi kai, ko barinsa kai iska tana abin nan ɗinsa, ko wani abu mai kama da haka, sai ka ga cewa wani yana nan maza maza za ka ga ya abin nan ɗinsa. Haƙƙi ne na Alƙur'ani a girmama shi. Kasancewan ba ka da wani abu wanda yake da girman Alƙur'ani, ka sani cewa babu wani abun da za ka yi riƙo da shi ka tsira kamar Alƙur'ani. Kamar ka sani babu wani aiki da in an faɗe shi za ka ɗabbaƙa shi ka samu nasara kamar Alƙur'ani. Kasancewa Alƙur'ani shine mai hukunta rayuwarka, shine mai nuna maka hanyar da za ka bi. Shi zai ce ka yi, shi zai ce ka bari, saboda girmansa. Abu na bakwai shine haƙƙut tabligh. Alƙur'ani yana da haƙƙi na isar da saƙonsa. Duk musulmin da ya san wani abu a cikin Alƙur'ani, wajibi ne ya isar da shi. Haƙƙin Alƙur'ani ne ka isar da wannan. In manzo Allah ƙarara ya fito ce maka ballighu anni walau aya, ka isar mun ko da aya guda ɗaya ce ka fahimci ma'anarta, to ka isar. Wanda kuma yanzu da yawa musulmai sun zubar da wannan aikin shi ma. Da yawa wani baya iya cewa komai, a anguwarsu ake barna, a ƙofar gida ke yin komai na muni, a cikin gari, a kasuwarsu suna kallo, sun san haramun ne, amma ba za su gaya wa mutumin da yake aikatawan ba. Sai dai kawai ya ɗauki takardarsa ya rubuta, sai ya tura wajen tafsiri, ya ce malam a ja hankalin mutane. To wannan mai ƙoƙarin kenan. Wanda bai da ƙoƙarin shi ko gezau. To a yanzu kan da mun maimaita kalmar ba wani abu. An gane ko? Saboda ka ba ruwan shi, ba ma zai yi magana ba, ba zai faɗi komai ba. Don haka yana kallo ana saba ma Allah. Shi al'amru bil ma'rufi, isar da Alqur'ani da saƙonsa, wani abu ne wanda shine hanya ta gyara al'umma. Domin duk annabawa da Allah ya turo su, ya turo su ne saboda su isar da saƙonsa, kuma ya zamanto su ne sanadiyar kyautatuwar al'umma da shiga hali na gari. An fahimta ko? Shi yasa Alƙur'ani ya zamanto yana da haƙƙut tabligh, wato haƙƙinsa ne a isar da saƙonsa. Idan ka ga wani yayi ba daidai ba, to ka bi hanyoyin da za ka bi ka gaya masa ta yadda za a yi ya fahimta. To shikenan ka isar da wani haƙƙi na Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ya ɗora maka wannan haƙƙin. Abu na takwas shine haƙƙul istishfa. Alƙur'ani shi ke da haƙƙin ka nemi warakarsa. Idan rashin lafiya ya same ka, Har ma cewa ake a mafi rinjayen lokaci, musamman mahaddacin Alƙur'ani, bai ma kamata ya fara kaiwa kansa wajen likita ba sai ya yi da Alƙur'ani. In bai yi ba, ya nemi wani abu. Daga ka fara jin wata cuta, daga hannu ka karanta wasu ayoyi ka ce ina tawassuli da su, Allah ka ce Ƙur'ani waraka ne, shikenan ka kai ma Alƙur'ani warakarka. Amma a ce cuta ta same ka, kana da Alƙur'ani, baka taɓa yin amfani da Alƙur'ani ba don karanta shi saboda ka samu waraka, to baka sauke ma Alƙur'ani haƙƙinsa ba. Domin haƙƙinsa yana samar da waraka. Kuma cututtuka dama iri biyu ne, da waɗanda suke raɗaɗi da waɗanda ba sa raɗaɗi, ma'ana da waɗanda suke zafi da waɗanda ba su zafi. Cututtukan da ba sa zafi su ne cututtuka irin na munafurci da hasada da mugunta da ƙeta da wasu abubuwa da suke cikin zuciya, wanda su ba sa raɗaɗi a jikin mutum. Cututtuka kuma waɗanda suke zafi su ne naman jiki wanda ake samun cututtukan cikin jini, ko a ce wata gaba ta kamu da wani abu. To dukkan waɗannan ana neman warakar Alƙur'ani a kansu, da mai zafin da marar zafin, kowanne ya kamata ka kai ma Allah warakarsa. Misali yanzu zazzaɓi ne ya buge ka, daga hannu ka karanta surar Fatiha, ka tofa ka shafe jikinka, ka ce Allah ya baka waraka, kafin ka je ga mai kafinol ko kafin ka je ka ce a baka Panadol, ka fara ba mu Alƙur'ani warakar. Wannan yana daga cikin haƙƙin Alƙur'ani, ka ba shi haƙƙinsa ne domin ka nemi waraka daga jikinsa, saboda Allah ya kira shi da shifa'un. Abu na tara shine haƙƙul amal. Alƙur'ani yana da haƙƙin ai aiki da shi. Haƙƙi ne idan ya ce ka yi sallah ka yi, idan ya ce ka ba da zakka ka yi, idan ya ce ka yi azumi ka yi, idan ya ce ka yi hajji ka yi, in ya ce ka bar kaza ka bar kaza ka bar kaza, to ka bari. Haƙƙinsa ne Alƙur'anin ka yi aiki da shi. Idan ba ka yi wannan ba, za a iya tambayar ka, sai dai idan akwai uzuri ƙwaƙƙwara wanda zai hana, kila ba za ka samu aikin da shi ba. Abu na 10 shine haƙƙu mahabbatihi, haƙƙin son Alƙur'ani. Dole ka so Alƙur'ani sama da komai a duniya, sama da komai a duniya. Hatta kuɗinka za ka iya rabuwa da su don Alƙur'ani, don san Alƙur'ani. Kai rayuwarka ma za ka iya rabuwa da ita don kare Alƙur'ani, duk ƙaunar da kake ma Alƙur'ani. Za ka iya rabuwa da dukkan abin ka inda za su saba ma Alƙur'ani don ƙaunar Alƙur'ani. Saboda ƙani haƙƙi ne ka so shi, kuma yana daga cikin abin da Allah ya shar'anta maka ka so shi kuma ka bi shi kuma ka yi aiki da shi. Abu na 11 shine i'tiqadun bi aqidatihi. Dole ka yi i'tiqadi, shine ka yi ƙuduri a cikin zuciyarka da abin da Alƙur'ani ya yadda ka yi ƙudurin sa a zuciyarka. Babban abin da Alƙur'ani yake son ka zama ka ƙudurce shi a zuciyarka shine Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, kuma shi kaɗai yake da haƙƙin ai masa bauta, kuma shi kaɗai yake da haƙƙin in ya shar'anta a tsaya, in ya ce a tsaya a tsaya, in ya ce a tafi sai a tafi. Waɗannan suna daga cikin abin da ya kamata ka yi itiƙadi da shi, cewa Allah shi ne mahaliccin komai, shi ne mai badawa, shi ne mai hanawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne kuma mai komai, shi ke da halitta, komai nasa ne. Dole ka aƙidantu da abin da Alƙur'ani ya ce ka zama aƙidarka da shi, shi ne ɗayanta Allah guda ɗaya cikin dukkan al'amura. Abu na 12 shi ne haƙƙu muhabbatihi amilu bihi, wato haƙƙin soyayyar aiki da shi. Saboda a wani lokaci sai ƙur'ani ya zo da wani abu kuma zuciyarka ta zama ba ta so. Wannan akwai fitina a ciki. Ƙur'ani yana da wannan, wani lokaci za a zo maka da wani hukunci zuciyarka ba ta so, kamar yanzu gashi an buɗe ƙofa za ka samu kuɗi, sai kuma Alƙur'ani ya zo ya ce a'a, tun ba ya sa ba za ka ji haushinsa. Haka ne ko? Ga kuɗin amma Alƙur'ani ya ce ba ta wannan hanyar ba. To dole ka ba shi haƙƙin sonsa da kake kuma da yin aiki da wannan abu, ka rabu da abu. Wannan yana da wahala, yana da matsala.
Saboda da yawa wani zai iya cewa sai ya ta bani Isra'ila, ya ce bari mu karɓi wannan, sauran in ya zo ma tuba. To in kai wannan kuma ka yaudari kanka, saboda kenan baka miƙa alƙur'ani ɗin haƙiƙanin abin da yake son ka miƙa masa ba. Yana son ka yi aiki da shi hatta akan abin da kake son sa, in yana kashi ka hannu. Wannan shi ne. Sa'annan abu na 13 shi ne haƙƙo masuhu bi tahara. Haƙƙin alƙur'ani ne in za ka taɓa shi sai da tsarki. Ba a mannan kasassabar. Kana da janaba ka rungumo alƙur'ani, ko kana da kina haila ki rungumo alƙur'ani, ko jinin nifas, alƙur'ani ba a ba shi haƙƙinsa ba. Da cikin haƙƙinsa shine in za a taɓa shi dole sai da tsarki. Kai ga mutumin ma da malamai suke ganin bai ta'ammuli da alƙur'ani kullum, ya kamata in zai ɗauki alƙur'ani banda tsarki na fitsari ko na janaba sai yayi alwala, saboda girman alƙur'ani. Akwai wanda zai iya wata 3 watakila bai buɗe alƙur'ani ba, bai san ma inda yake ba, harkokinsa kawai yake a duniya, hauma hauma. To shi wannan idan wani dalili ya yi, ko wata rana kila tsautsayi ya ɗauko shi ya zo masallaci da wuri. Ka san akwai wanda wannan tsautsayin yake samun su, ko dai ya biyo ubangidansa, masallacin ma ba na fi sabilillahi ya zo ba, ya biyo ubangidansa ne, ba dan kansa ya zo ba, dan mai gidansa ya zo ne. Ana samun wannan aiko? Amma fa duk da haka zai samu gafara a bisa wani hadisi, ko mai gidansa ya biyo, don mu'amala da alkur'ani falala ce da yawa. Na akwai wani hadisi na annabi da yake cewa wasu mutane sun haɗu suna karatun littafi na Allah, sai Allah ya ce duk an gafarta musu. Sai mala'iku suka ce ma Allah, akwai wani fa ya zo ba dan alkur'ani ba, ya zo saboda mai gidansa ne, wani ya biyo. Allah ya ce duk haɗa su, ku yi haƙuri mala'iku, duk a haɗa su. Wannan falala ce ta Ubangiji. Yawa. Amma dai ya zamanto cewa za ka yi tsarki da alwala. Misali ga mutumin da bai da ta'ammuli, amma malamai da suke da ta'ammuli da alkur'ani ko masu karanta shi kullum ba sa iya rabuwa da alkur'ani, to su an sauƙaƙa musu kawai tsarki na fitsari ya ishe su, ba sai sun yi alwala ba. Amma kai da ba ruwanka da alkur'ani sai bayan shekara. Ka san yanzu a wannan Ramadan din zaka samu mutane da yawa sun ɗauki alkur'ani, amma in Ramadan ya za su wuce. Wani lokacin ma cewa ake an rufe, an ɗaure alkur'ani ake cewa an ɗaure shi, shikenan ba zai sake samun kuntuwa ba sai baɗi. Ana samun irin wannan ko? To ba haka rayuwar musulmi ya kamata ta zamanto ba. Ya kamata dan Ramadan ya ƙare mu ce mun ajiye na Ramadan, amma za mu ci gaba. Tunda kun ga mu duk satin duniya sai an yi tafsirin Qur'ani anan. Duk sati a duniya sai an yi. Haka shekarar take karewa har Ramadan ɗin ta dawo. Yanzu idan Ramadan ɗin ya ƙare, wannan cinkoson duk za ka rasa shi. Eh mana. Kuma alƙur'anin da muke karanta wancan ɗin shine wannan ɗin kuma. Amma dai in Ramadan ɗin ya wuce, to wannan cinkoson za a rasa su. An gane? Ba laifin ku bane, shi Ramadan haka yake. A cikin abin da muka faɗa na Ramadan cikin darussa guda 8 da muka yi kafin Ramadan, yana daga cikin abin da Ramadan ɗin yake sawa mutane. In Ramadan ya zo dole sai ka canza. Sai dai in kai komin yadda kake a musulunci sai ka canza. Duk yadda kake. Duk shaƙiyancin da kake sai ka canza. Ramadan in ya zo sai ya canza mutane. To shi yasa zaka ga kowa yana hidima, kowa yana ƙoƙarin sai ya samu ya cafka. Allah ya bayar. Abu na 14 shine istikdamu siwak. Ana da buƙatar daga haƙƙin Alƙur'ani ka yi amfani da aswaki. An gane idan zaka karanta shi. Ka ka yi amfani da shi ka goge ka goge kafin ka shigo ka fara wato karanta Alƙur'ani. Wannan kuma an ce saboda mala'iku suna tsotsan bakin mai karatun Alƙur'ani. Abu na 15 shine haqqu ma'arifati ma'anihi. Haƙƙi ne ka san ma'anonin kalmomin Alƙur'ani. Wannan shi ma da yawa an samu matsala. Da yawa daga cikin musulmai ba su san ma'anonin kalmomin Alƙur'ani ba. Ba wai kai musu sharhi ba, a'a ka san ma'anar kalmar kawai. An gane? In an ce Allahu Samad, me ake nufi da shi? Ya kamata ka san wannan.
In an ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ya kamata ka san bi rabbil falaq menene shi ma'anansa. In an ce min sharri ghasiqin idza waqaba, ya kamata ka san ghasiqin, ya kamata ka san idza waqaba. Duk waɗannan ma'anonin kalmomin ya kamata, haƙƙi ne na Alƙur'ani ka sani, domin in ka zo yin addu'a ka san me zaka faɗa, ka san kuma me kake roƙo. To shi ma wannan da yawa daga cikin musulmai an samu sakaci, an samu matsala. Ko wannan na ba da misali da kulhuwa da falaki. Idan ka shiga cikin Alƙur'ani can nesa fa kuma ka ji sai shiru ko? To kaga wannan akwai matsala babba. Shi yasa kake ganin za a cika masallaci ana karanta Alƙur'ani, liman yana karantawa, saboda rashin ma'anarsa sai da yawa zukatan su tafi wani tunani daban. Sai zukata su tafi wani tunani daban saboda rashin sanin ma'anar. Amma ana magana da kai ne, ana gaya maka abubuwa da zai yi wahala hankalinka ya tafi wani guri in ka san ma'anar abin da ake faɗi. Abu na 16 shine haƙƙun ta'abbud bihi. Haƙƙin Alƙur'ani ne ba za ka yi wata ibada ba sai da shi. Sallarka ya Alƙur'ani ya ce, azuminka ya Alƙur'ani ya ce, zakkarka ya Alƙur'ani ya ce, hajjinka ya Alƙur'ani ya ce. Haƙƙi ne a na Alƙur'ani a bautar da za ka yi dole ya zama ne ya ce a yi ta. Ba Alƙur'ani bai ce a yi ba, ya zamanto shi ne ibadarka. Dole idan za ka yi bauta, to ya zamanto da abin da Alƙur'ani ya ce ka yi bauta da shi kake yin bautar. Ya ce a yi sallah, sai ka saurari bayani daga manzan Allah. Ya ce a yi zakka, ka saurari bayani daga manzan Allah. Ya ce a yi azumi, ka saurari bayani daga manzan Allah. Ya ce a yi hajji, ka saurari bayani daga manzan Allah. Amma kada ka ɗauko wani aiki wanda Alƙur'ani ba shi ne ya ce a yi ibadar ba, ka ɗauko shi za ka yi ibada da shi. Alƙur'ani yana da haƙƙin da shi za a bauta ma Allah, shi zai faɗi yadda za a yi bautar, shi zai ba da umarnin haka. Abu na 17 shi ne haƙƙul ihtida'u bi hadihi, haƙƙin shiryuwa da shiryar Alƙur'ani. Ayyukanka duk su zamanto akan shiryar Alƙur'ani suke. Aure za ka yi? Eh. Kasuwanci za ka yi? Eh. Siyasa za ka yi? Eh. Noma za ka yi? Eh. A'a, wata sana'a za ka yi? Dukkan abin da ka ɗauka na aikin da za ka bi ka rayu da shi, ya zamanto da Alƙur'ani kake shirya, ba da wani abu ba. An gane? Wannan ya danganci cewa asali ya zamanto da Alƙur'ani, amma rassa za su iya zamantowa ba da Alƙur'ani ba. Ba sani ba ko kun gane abin da nake nufi. Yanzu misali, asali idan za ka yi aiki da wannan abun, ko za ka yi gyaran mota, ko za ka yi wani abu, dole Alƙur'ani ya ce to banda cuta. Kada wani ya zo ya baka kuɗi, za ka saya masa wani abu na gyaran mota, ka je ka ɗauko tsoho ka sa masa kuma ka riƙe kuɗin. Alƙur'ani zai ce ma banda cuta. Amma manuwal ɗin yadda za ka yi aiki da injin ka sarrafa shi, wannan wanda ya yi zai gaya maka. Shine far'u reshensa kenan. Ina fata an gane. So dole al'asulu ya zo na Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani ya ɗora ka akan cewa ka tsare haƙƙi, ka tsare amana, kada ka ci amana wanda ya kawo maka aiki, kada ka cuce shi, kada ka yi masa ha'inci. Amma ba wai yanzu wannan abun yanzu idan kana neman za ka gyara shi, a ce cikin Alƙur'ani za ka zo ka nemi yadda za a gyara shi, ba za ka samu ba. Sai dai ka koma manuwal ɗin shi. Ina fata an gane. Amma al'asali Alƙur'ani ya yadda kai sana'ar, amma bai yadda kai cuta ba, bai yadda kai ha'inci ba, bai yadda ka ci amana ba. Ya yadda ka tsare amana kuma ka tsare haƙƙin wanda kuke mu'amala da shi. Wannan shine abin da ake magana. Abu na 18 shine ta'alimun nas alqur'an. Wanda duk ya je ya karanto Alqur'ani, to haƙƙin Alqur'ani ne ya sanar da mutane Alqur'ani. Har ma annabi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafificin ku shine wanda ya je ya nemi ilimin Alqur'ani, ya karanta Alqur'ani, ya san iliminsa, kuma ya zo ya ilmantar da mutane Alqur'ani. Wannan shine yafi kowa alheri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abu na 19 shine haqqu husnul wato abin nan ta'abir ko kuma at-tafsir. Haƙƙin Alƙur'ani ne a fassara shi bisa kyawun fassara, ba bisa karkatar da shi wajen ma'anarsa ba. Dukkan abin da ya zo na ma'anar Alƙur'ani a bashi kyakkyawar fassara. Wannan baya iya samuwa sai an koma ga shi kansa asalin Alƙur'ani, saboda akwai gurin da Alƙur'ani yake fassara kansa da kansa. An gane? Wurare da yawa Alƙur'ani yana fassara kansa da kansa. To idan ana so a masa kyakkyawan tafsiri, to sai a mayar da wannan kalmar a inda wato fassararsa ta yadda zai fito ba tare da wani sai ya shigo ba. Misali, Alƙur'ani ya yi magana da sakakkiyar mace da ya ce wal mutallaqatu ko yatarabbasna, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna ko salasata quru. Matan da aka sake su ana son su zauna su yi saurare jini uku ko tsarki uku, saboda quru wasu malaman sun tafi akan fassara sa jini, wasu ko sun tafi akan fassararsa shine tsarki. To an dai kaga jinin ne ko? To amma yanzu idan kai wannan tafsirin baka ɗauko wasu ayoyin Alƙur'ani ba, to ai za a samu matsala, kuma ba a samu husnul tafsir ba, ba a samu tafsiri kyakkyawa ba wanda zai fitar da mutane daga ɗimuwar da za su shiga. Tunda kaga zai yi a sake tsohuwa ai wanda ba ta haila, to ina za ka nema mata jinin? Tunda an ce yanzu ko ya za a yi ta yi idda. Zai yi kuma a ce to yanzu an sake wata kuma ciki take da shi, mai ciki kuma da yawa daga cikinsu ba sa jini. Zai iya yiwa kuma ka sake wata yarinya ce karama bata fara ma jinin ba. To duya za a yi da su? Tunda Alkur'ani ya ce ta yi jini uku, yanzu ga yarinya karama an sake ta bata jini, sai ai yaya? So kaga idan baka bi Alkur'anin baka ɗebo wani abun da yake cikinsa, to shikenan sai tafsirin ya zama ba zai bada ma'anar da ake da buƙata ba. To kaga Qur'ani da ya zo bayan ya faɗi wannan kalma da ya gaba can ya samar da wasu ayoyi na daban wanda za su fassara wannan ayar. Ya ce wallahi ya isna min eid, akwai waɗanda suka ɗebe ƙauna daga jinin haila saboda tsufa ko dan yarinta. To shikenan su fa iddatuhunna salasatu ashhurin, iddar su kawai wata uku ne. Kaga yanzu ta fita daga cikin waccan kenan. Amma Alqur'ani ne baka wannan bayani, ba wani ba ko? Yawa. Haka kuma yake tafiya, zaka samu wata mace ita kuma an aure ta ba a sadu da ita ba amma an sake ta. Sai Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ita kan ma ba ta da wani idda, kaga ita kuma saki aka yi mata, amma kuma a can an ce wal mutallaqat, wacce aka sake, nan kuma gashi an sake amma ba ta da idda saboda ba a sadu da ita ba. Duka Alqur'ani ne yake fassara sashinsa da sashinsa. Haka yake. Akwai wata kuma an sake ta tana da ciki, sai ya ce wa ulatul hamli wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su kuma in an sake su iya iddar su shine su haife cikin. Yanzu ka sake ta bayan minti 2 sai ta haihu, shikenan ta gama idda. Haka Alqur'ani ya ce. So kaga kenan kalma ce guda ɗaya a can a dunkule, amma sai ka yi ta yawo a cikin Alqur'ani zaka nemo ma'anarsu. To haka dai Alƙur'anin yake, ka bashi kyakkyawar fassara yana daga cikin haƙƙinsa. Dole kenan ana buƙatar in za ka fassara Alƙur'ani ya zaman dai kam dai ka yi yawo a cikin Alƙur'ani sosai, ko ma a ce ka haddace shi. Wannan shine abin da ya fi kyawu da zai samu. Sai dai in bai samu ba, to shikenan sai a yi yadda za a yi. Ka ajiye wani alarma kusa da kai, in ka cike ka ce rinka baka guda guda, ko ba haka ba, saboda kila ba za ka iya abubuwan ba. Haka dai za a yi ta tafiya. A wannan kenan. Sannan abu na 20 shine haqqul akhdhil ibar wa durus min qisas. Daga cikin abun da yake haƙƙin Alƙur'ani ne shine dole a yi riƙo da abubuwa na lura da darussa da suke faruwa a cikin ƙissoshin Alƙur'ani. Wannan haƙƙinsa ne. Ko ya faɗi mutanen Lot, a ɗauki darasi a cikin wannan.
Ƙissoshin me ake son a faɗa? A yi lura a cikin abubuwan da Alƙur'ani yake faɗa na ƙissoshi. Wannan shi ma haƙƙinsa ne, ba yana kawo ƙissa ba ne kawai ya zamanto in an faɗe ta ka ji daɗi, wataƙila in bata maka daɗi ba shikenan, ba wannan ne ba. Manufa daga cikin haƙƙin Alƙur'ani, in ya kawo maka ƙissa, yana son ka samu al'ibar, lura, yana son ka samu addaras a cikin wannan ƙissar, waɗanne darussa ka ɗiba a ciki. Waɗannan su ne ake da buƙata na haƙƙoƙin Alƙur'ani daga cikin abin da aka rereyo daga wajen malamai cewa waɗannan haƙƙi ne na Alƙur'ani har guda 20, wanda kuma akwai buƙatar kowa ya tunani a ciki, haƙƙoƙi nawa ya sauke kuma nawa ne ake bin ka bashi. Yes, dole ne ka yi wannan tunani, guda nawa ka sauke, don kada ku je lahira ku fara rigima da Alƙur'ani ko? Yawa, to sai ka kalli guda nawa ka sauke kuma nawa ne ake bin ka bashi, ka yi ƙoƙarin ka biya, domin shi haƙƙi ba a zuwa lahira da shi ko? In ko aka je lahira da shi, to in kai wasa shari'a ba za ta yi daɗi ba. Ko ɗan adam ne, yanzu ka cuci matarka ka danne haƙƙinta, in an je lahira gudu za ka yi, daga ka hange ta ka ruga a guje. Me ya faru? Saboda kana jin tsoron kada ta yi magana akan wannan haƙƙin. Gashi kuma a duniya ka zauna da ita, ka amfana da ita, ta amfana da kai, amma ka danne mata haƙƙi. Ana tada alƙiyama, ya firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, saboda girman haƙƙi. Don haka haƙƙi matsala ce, kowa ya ƙoƙarin ya ga cewa ya sauke haƙƙoƙi da suke kansa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙoƙi da na shi Allah da na Alƙur'ani na al'umma duka, Allah ka ba mu ikon saukewa. Kuma nan za mu aje insha Allah sai gobe idan Allah ya kai mu. Kaga ba mu samu mun ƙarisa waɗancan ɗin ba, hidayatul Qur'an, wanda Alƙur'ani akwai abubuwan da ya ja hankalinmu ya fakar da mu kada mu yadda mu samu kanmu a ciki, wasu kuma ya ja hankalinmu maza maza mai ƙoƙari mu tsoma kanmu a cikinsu, amma ba mu yi ba. Za mu karanta su suma saboda su zama wa mutane mataki a cikin rayuwa, kowa ya saka su a wato ƙololuwar hankalinsa ya dinga kallon su. Wannan shine abin da ya kamata. Ai na manta ma da an bani wata tambaya jiya, so tarkacen nawa ne suna da yawa, ban san inda na jefa ta ma. Na tambaya ce ita ma? To lokacin ai yayi ko?
Allah sai masu buƙatar da wanda zai jaraba mana da scholarship, akwai masu buƙatu wanda zai zana jaraba na scholarship.
Na Jarraba su kula shi?
Ana neman scholarship a wani
Ko a ba abin nan ba kenan, a ƙasar waje?
A ƙasar waje ba.
To Allah ya ba da sa'a.
Wanda shi ma ya samu canjin wani aiki yake cewa a sa shi a kan aiki ya koma ne.
Na'am.
Allah ya masa jagora ya ɗora shi akan daidai.
Allah Ubangiji ya shi jagora ya tabbatar da shi akan daidai. Na'am.
Akwai masu neman aure a wanda yake shi an ba shi mata amma ni kuɗin.
Na'am.
Ina neman aure an ba shi mata amma sai aiki bai shiga neman addu'a Allah ya masa da hanya cikin kuma.
A to ai bai shirya ma aure ba kenan. Mutumin da zai nemi aure a ce bai da sadaki, abinda shi ne jigo a ciki, ai ina ga kamar ba a shirya ma auren ba.
Akwai bayan Allah suka ba da bayanai na da wani ya wani biyu wani huɗu duka dai aka bukatun su da neman alheri ko Allah ya masa.
A Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Na'am, shikenan? Ai ba za ka fara neman aure ba a ce sadaki ma baka da shi. In wasu al'adu ne baka da su wannan mun yadda, amma ka dubi ƙololuwar abin da shi Allah ya magana a kansa ka ce baka da shi, amma kana da na al'ada? Ko ba haka ba ne? Yawwa, ai sadaki shine Allah ya magana a kansu, ya yi magana akan sadaki, ya yi magana akan matar, ya yi magana akan miji, ya yi magana akan waliyinta, ya yi magana akan wakili. Duk sauran al'adu ya ajiye su, Allah bai yi magana akai ba. To kaga kuma yanzu watakila al'adun aka gina su aka ba ma fifiko, watakila an yi akwatuna, an yi komai, saura na Allah ne ba a yi shi ba. Akwai matsala fa jama'a.
Wallahi akwai matsala, kuna wasa ne, akwai matsala sosai. Na Allah ne yanzu shi ne ya zama ƙasƙantacce, kuma shi ake tallata shi. To kada mu yi wata magana ya ɗauka ko haushinsa ake ji, don wani lokacin sai wani mutum ya rinka cewa ai an san shi ne ma yasa shi yasa ake wannan magana. Ba wanda ya san kai ne wallahi, ni ban ma sani ba, amma dai na san al'adu sun rinjaye mu. Shine gaskiyar magana a cikin sha'anin aure. Domin yanzu da an sauƙaƙa sadakin ba a damu da al'adun ba, wataƙila ko magana ba zai mana ba. Duk abin da ya kashe na kuɗin nan in ya ba da shi a matsayin sadaki an gama. Shikenan kuma sai ga Allah ya ba da albarka a cikin auren. To amma iyaye sun ƙi, mazaje masu aure sun ƙi Allah, su ma maza iyayen sun ƙi Allah, matan su ma sun ƙi bin Allah. Mun ɗauki na shaiɗan ɗin kuma shi yake wahalar da mu. Yanzu duk mai ya a cikin kunnan sai an yi wata 6 ana tunanin ba a sa lokacin auren ta ba. Kuma babanta ne, al'ada ce, kuma na rantse da Allah ba bin Allah ba ne yasa ake ta wannan tunanin, al'adu ne kawai. Kuma waɗancan da kuka ce ba su da hankalin nan duk su suke shirya muku wannan abin, su turo muku, ku kuna ji a ƙofar gida masu hankali, mahaukatan cikin gida kuma sun turo muku kun ɗau. In mun zo babin ka gane za mu yi magana a kai. Eh, na san matasa za su bi bayana akan wannan. Wallahi za su bi bayana ƙwarai da gaske. Duk ƙuri'unsu sai sun jefa mu. Haji. Sai dai wallahi da gaske ne duk bina za su yi, wallahi ina gaya maka, saboda sun mutu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Allah ka sauƙaƙa mana al'amura. Ubangiji wannan bawan Allah ka hore masa sadakin da zai aure. Allah ka bashi ya Allah, da shi da waɗanda duk ba su da shi Allah ka ba su. Allah waɗanda duk suka rasa ka ba su ya Allah. Ubangiji ya Allah ka karɓi ibadar da muke aikatawa. Allah ka ji tausayin mu, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ka warkar da marasa lafiyar mu, ka biya mana bukatun mu ya Allah. Ka zaunar da jihar mu lafiya, ka sanya mata albarka ya Allah. Ka zaunar da Najeriya lafiya. Ubangiji kai mana jagora cikin al'amura. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.